Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan ci gaba da kasancewa tare da ku, inda zan karanto mana littafi mai suna San Zuciya Bacinta, littafin shahararriyar marubuciyar nan wato Saddiqa Habib Abba. Allah, yanda muka saka wannan littafi muna roƙonka, Allah ka ba mu ikon gamawa lafiya. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Hajiya Zara ta ƙyalƙyale da dariya tare da faɗin, "Kai ne sirrin." Alhaji Muhammad ya nuna kansa cikin mamaki, tambayar ta yi, "Ni kuma? To shikenan, ta yaya na zama sirrin, tunda ni na san ban taɓa siyo miki wani man bleaching ba, barantana ya saki fari. Kuma ke ma a karan kanki na san kin san ba kya yin bleaching, kuma barantana ma wannan farin naki da kika yi kwata-kwata bai kama da farin bleaching ba. Amma da yake gaya min menene ke faruwa, menene sirrin da ya sa ki farin?" To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Dariya Hajiya Zara ta yi, sannan ta ce masa, "Salatin Annabi shine sirrin." Alhaji Muhammad ya yi murmushi tare da faɗin, "Lallai kin gama magana, yanzu tashi mu shiga ciki in yi wanka, domin wallahi yau na gaji, ayyuka sun yi min yawa a ofis. Kin san yau mun ɗauki ma'aikata wajen sama da mutum 500." Hajiya Zara ta ce, "Allah ya saka maka da alkhairi mai gidana, kaga matasa za su samu aikin yi." Alhaji Muhammad ya ce, "Ƙwarai ma kuwa." Daga nan ne suka miƙe a tare suka shiga cikin ɗakin. Suna shiga, Alhaji Muhammad ya shiga ya wanka, ya ɗaura alwala ya fito. Hajiya Zara tana zaune tana jiransa. Yana fitowa ta ɗauki tawul ta fara goge masa jikinsa. Daga nan bayan Hajiya Zara ta gama, ta miƙo masa wata farar jallabiya tas. Alhaji Muhammad ya karɓa ya saka a jikinsa. Kallanta Alhaji Muhammad ya yi cikin kulawa, sannan ya ce mata, "Matar kirki, bari na yi sallar isha ko?" Hajiya Zara ta kalle shi cikin mamaki tare da faɗin, "Ka yi ko kuma mi? Tun ɗazu nake jiran ka fa ka dawo ka ja mu mi jam'i, ko yau kai kaɗai za ka yi sallar kenan?" Alhaji Muhammad ya nuna alamun rashin fahimta, sannan ya ce, "Sallah kuma? Ai yau na ga wata ya kai kusan kwana 20, sha nake ba yin sallah ko?" Hajiya Zara ta kada baki tare da faɗin, "Yaushe rabon duniya da in ga wata na? Ai wancan watan ma ban yi ba, saboda ka yi tafiyar nan ne Kaduna, shi yasa baka gane ba. Kuma gashi wannan watan ma bai zo ba." Alhaji Muhammad ya samu guri ya zauna a bakin gado kusa da ita, cikin mamaki yake tambayar ta, "Ban gane baki ba. Amma ya aka yi aka yi haka?" Alhaji Muhammad ya sake gyara zama tare da faɗin, "Ki ni fa ban gane miki ba, ban fahimci me kike nufi ba. Ki faɗa min ko an samu ƙaruwa, amma in dai ba haka ba me zai hana watan ki zuwa, kuma gashi san baki damu ba, gaskiya ban yarda da ke ba. Tashi mu tafi asibiti a daren nan, likita ya auna min ke ya tabbatar min da abin da yake faruwa." Hajiya Zara ta kyalkyale da dariya har da tafawa, sannan ta ce masa, "Ai ba sai ta kai mu ga zuwa gurin likita ba. Dama so nake sai ka gane da kanka, ban yi nufin na faɗa maka ba. Iyakacin alkawari na buƙata nake da kanka ka gane abin da yake faruwa. Amma yanzu tun da ka fahimta da kanka, ina yi maka albishir cewa Dr. Sadiq zai sami ƙani ko ƙanwa zuwa nan da ƙarshen shekara." Farin ciki tsantsa ya bayyana a fuskar Alhaji Muhammad. Kafin ya ce komai sai da ya durƙusa gwiwoyinsa a ƙasa ya yi sujada, sannan ya ɗago ya dubi matar sai ce mata, "Gaskiyar magana kin shammace ni matuƙa da gaske, ban taɓa zato ba, ashe dama Sadiq zai iya samun ɗan uwa. Wallahi kwata-kwata ni na fitar da rai da haihuwa. Ki duba yadda mutane suke ta famar yi da mu, gaba ɗaya sun ɗauka cewa mu ne muka tsaye da haihuwa saboda boko, musamman ma ƙauye." Ci gaba da magana Hajiya Zara ta yi tana faɗin, "Dama haka Allah yake al'amarinsa, yanzu ba gashi ba Allah ya fitar da mu." Alhaji Muhammad ya dube ta sosai ya ce mata, "Ni kin san farin ciki na da wannan cikin?" Hajiya Zara ta gyaɗa kai tare da faɗin, "Sai ka faɗa. Ni wallahi burina saboda Sadiq ya samu ɗan uwa shaƙiƙi," in ji Alhaji Muhammad.
Kuma dama gashi yaron yana da bala'in son yara. Ki duba yadda yake yi idan mun fita gidan abokaina, idan ya ga yaro tamkar ya ɗauke shi ya mayar da shi cikin cikinsa. Idan muka shirya za mu taho har kuka yake mu, sam baya so mu taho in raba shi da yaran mutane. To shi kenan ma yanzu shi ma gashi an samu a gidansu. Kallonsa Hajiya Zara ta yi, ta yi murmushi tare da faɗin, yanzu wannan shi kaɗai shine dalilinka? Lallai Sadiq ɗan gatan Abba. A taƙaice dai yanzu wannan haihuwar shi zan yi wa kenan. Kallonta Alhaji Muhammad ya yi da murmushi sannan ya ce mata, eh mana, shi za ki haifa wa ɗan uwa tunda ke ma kina da naki ‘yan uwa kuma ni ma ina da nawa. Hajiya Zara ta ƙyalƙyale da dariya tare da faɗin, tabɗi, lallai kam. Alhaji Muhammad ya dube ta a natse sannan ya ce mata, ina so daga yanzu a daren nan zuwa gobe da safe ki tunani ki zaɓi ƙasar da kike son zuwa awon ciki da kuma ƙasar da kike son ki haihu duk faɗin duniya. Idan kika yanke shawara ki gaya min, ni kuma daga yanzu zan fara sawa a fara neman biza idan bizar ƙasar ta zama mai wahala ce. Hajiya Zara ta ce masa, haba Alhaji, ka bar na yi auna a nan gida Najeriya mana. Idan ya so haihuwar idan ta tashi sai na tafi US na haihuwa a can. Saboda me zaki ce haka, in ji Alhaji Muhammad, wannan fa ra'ayina ne. Ni ne na ce miki ki zaɓa, ba na so ki haihu a gida, kin ga irin wahalar da kika sha a wancan haihuwar ta Sadiq, kuma ba na so wannan cikin ya samu wata matsala. Idan kika yi duba da irin matsalar da kika samu da wahalar da kika sha, da a ce a gida Najeriya kika haihu ma da tuni kin tashi daga aiki. Hajiya Zahra ta numfasa tare da faɗin, babu abin da zai faru in sha Allahu. Kaga a nan gida Najeriya ma a nan Abuja akwai ƙwararrun likitoci waɗanda za su yi duk abin da ake buƙata in Allah ya yarda. Abin da ya sa ka ga na dage akan cewa ba zan yi awo a ƙasar waje ba, saboda a wancan lokacin yadda aka yi ta surutu akan tafiyata ‘yan uwanka da kuma mutanen garinku. Wannan shine dalilin da ya sa ka ga na dage akan cewa ba zan yi awo a ƙasar waje ba, ka bar ni kawai na yi awo na a nan gida Najeriya. Idan ka duba a wannan lokaci duk da irin taimakon da kake yi, amma hakan bai hana su surutu ba, gani suke yi kamar wani ɓarnar kuɗi kake ƙara yi. Wannan shine dalilina. Numfasawa Alhaji Muhammad ya yi tare da faɗin, Zara, ba na so idan kina al'amari ki riƙa dakata maganar mutane. Duk abin da na saka a gabana idan zan yi shi sai na yi shi, surutun mutane baya hana ni na yi komai. Ki mai da hankalinki akan abin da zai faru ko kuma abin da zai zama matsala a tare da ke. Amma surutun mutane idan kin biye musu babu abin da za ki iya yi a rayuwarki. Shi fa mutum da kike gani ba a iya masa, kuma idan har ba ni na niyya ba, to surutu ba zai taɓa hana ni ba. Alhaji Muhammad ya ce mata, idan har ba ke ce ba kya so ba, to ni ina so ki awon cikin a US daga yanzu har ya zuwa haihuwa. Daga nan Alhaji Muhammad ya ci gaba da magana ya ce mata, don haka ki fara shiri daga nan, idan cikin ki ya cika wata 4 za ki bar gida Najeriya, za ki tafi US. Cikin sauri Hajiya Zara ta durƙusa a gabansa tare da roƙonsa, don Allah don annabi ka yi haƙuri, ka bar ni ka bi abin da nake so. Ni kankin kaina ba na buƙatar in yi nisa da kai, shine babban dalilina. Idan har na yi nisa da kai kaga zan iya missing ɗinka. Don Allah ka yi haƙuri mijina. Cikin shagwaɓa Hajiya Zara take roƙon shi tare da kaɗa kai. Murmushi Alhaji Muhammad ya yi tare da kama hannun Hajiya Zara inda ya miƙar da ita tsaye sannan kuma ya zaunar da ita a kujera kusa da shi. Kallonta ya ci gaba da magana yana ce mata, farin cikinki shine farin ciki na matata. Idan har haka kika fi so, to shikenan, hakan shine abin da za a yi. Zan yi duk abin da kika ce in yi, amma dai ina so ki sani cewa abu ɗaya ne ba zan yi miki ba. Ki sani cewa ba za ki haife min ɗa a Najeriya ba. Murmushi Hajiya Zara ta yi tare da faɗin, ni na isa, ka kwantar da hankalinka. A US zan haife maka bebinka. Dukansu suka ƙyalƙyale da dariya. Haka rayuwar gidan ta ci gaba da gudana cikin farin ciki. A duk lokacin da aka yi hutu, Sadiq yana zuwa gida ya yi rayuwarsa a gida, ya yi hutunsa a gida a gaban iyayensa. Haka shi ma a nasa ɓangaren Alhaji Muhammad yana baiwa matarsa kulawa sosai kamar kwai daga ita har abin da yake cikin cikinta. Kwanci tashi babu wuya har lokacin tafiya Hajiya Zara US ya yi, domin kuwa cikinta ya kai wata 8.
Mai gidanta Alhaji Muhammad ne ya tafi ya kai ta da kansa tare da rakiyar Anta Halima, wato matar Uncle Marwan. Sai kuma mutum biyu da aka ɗauko daga garin su Hajiya Zara, sai kuma Sadiq da ya saka rigima kan cewa sai ya bi su. Kasancewar a wannan lokaci Sadiq yana cikin hutu, wannan ne yasa suka tafi tare da shi. Bayan Alhaji Muhammad ya kai su, kasancewar yana tsakiya da aiki, sai yanke shawarar zai ɗan yi kwanaki sannan ya dawo gida ya ci gaba da gudanar da harkokinsa. Haka kuwa aka yi, bayan Alhaji Muhammad ya ɗauki wasu 'yan kwanaki a can ya dawo gida Najeriya, inda ya zo ya ci gaba da gudanar da harkokinsa tare da shi da ɗan uwansa Marwan. Sai dai kullum a wuni sukan yi waya da matarsa, suna cike da kewar juna tare da begen juna. Sai kuma Sadiq, wanda zaman US ya gundure shi, ya saka rigima kan cewa sai ya dawo gurin abbansa gida Najeriya. Haka kuwa aka yi, abin da ya sa takanas ta Kano Marwan ya tafi ya ɗauko shi, inda ya dawo da shi gida Najeriya. Ya zo ya aje shi, suka ci gaba da rayuwa da abbansa a garin Abuja. Kasancewar akwai 'yan aiki a gidan da suke kula da ɗawainiyarsa, haka suka ci gaba da kula da ɗawainiyarsa har hutunsa ya ƙare. Ana gobe za su koma ne Uncle Marwan ya sake dawowa, ya baro Kano ya zo Abuja, inda ya ɗauki Sadiq ya mai da shi makaranta da kansa. Kasancewar dukkanin ɗawainiyar Sadiq ta makaranta dama babu ruwan Alhaji Muhammad da ita. Marwan ne yake yin komai, domin duk ɗawainiyar makarantar Sadiq a hannunsa take. Watannin haihuwar Hajiya Zara sun cika, EDD ɗinta shi ma ya cika. A wannan sati ne Alhaji Muhammad ya yanki tiket ya koma zuwa US, kasancewar bizarsa bata ƙare ba. Haka aka yi sa'a, Alhaji Muhammad yana zuwa ba tare da ya jima ba, Hajiya Zara ta haifo masa sanɓalelen yaro, fari tas tamkar ɗan Larabawa. Kwata-kwata kwanan Alhaji Muhammad 6 da zuwa, Hajiya Zara ta haihu. Farin ciki da murna ya baibaye 'yan uwan Alhaji Muhammad, domin shi kansa Alhaji Muhammad farin cikin da ya nuna tamkar a lokacin aka yi masa haihuwar fari. Ba tare da ɓata lokaci ba, Uncle Marwan da kansa ya tafi har makarantar su Sadiq, inda ya je masa albishir da cewa ya samu ƙani. Kasancewar dama Sadiq mutum ne mai son yara, kuma yana da burin ya ga ya samu ƙani a duniya. Sadiq ya yi matuƙar nuna farin cikinsa sosai sosai, hakan ce ma ta sa Uncle Marwan ya kira Alhaji Muhammad ya haɗa shi da shi a waya. Bayan sun gama gaisawa da Alhaji Muhammad, inda Alhaji Muhammad ya tambayi Sadiq wani suna yake so a saka wa ƙaninsa. Alhaji Muhammad yana tambayar Sadiq wani suna yake buƙata, Sadiq ya yi saurin cewa Affan, kasancewar sunan ƙanin wani abokinsa ne. Dama kuma sunan yana matuƙar burge Sadiq. Kullum yana buƙatar a samu Affan a gidansu. Kullum sunan yana bakin Sadiq. Yana gaya masa haka, abban sai masa albishirar da cewa an gama, duk da cewa shi a zuciyarsa abban nasa Marwan yake buƙatar sakawa. Amma Alhaji Muhammad ɗin ya yi shiru, kasancewar bai furta wa kowa ba, ya bar abin a zuciyarsa. Ya bi ra'ayin ɗansa Sadiq, hakan ta sa suna gama waya da shi ya ɗauki kyakkyawan ɗan nasa, inda ya masa huɗuba da sunan Affan. Bayan kwana 7 ta zagayo, Alhaji Muhammad ya bayyana sunan yaro da sunan Affan, inda aka haɗa ƙwarya-ƙwaryar biki aka ci aka sha. Kasancewar sun saba da mutane a unguwar da suke zuwa, suka tara mutane, maƙwabta, dangi, aka ci abinci aka sha, aka ɗauki hotuna. Sun yi wannan biki nasu a US tamkar suna gida Najeriya, kasancewar sabo da mutane. To jama'a, duka-duka kuma anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu ranar Litinin, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Za mu yi ƙoƙarin kawo muku wannan labari a kwana 6 kowane sati, za mu ringa tsallake ranar Lahadi.